Sanin annabi ba zai yi ba sai da abu guda biyu. Wannan assignment ne zan faɗe shi. Na farko, iyakai ta buɗe littafin tarihi kana karantawa ba za ka san manzo Allah ba. Kai ta ɗaukan sadarori kana karantawa ba za ka san shugaba ta nan ba. Ta hanya biyu ake fara sanin annabi. Hanya ta farko, ka yi hailala da yawa. La ilaha illallah. Ya ce afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. To kai hailala da yawa. To sannan kuma kai salati da yawa. Kai salati da yawa. To ita hailala kana yin ta haske yana kusantar ta. Salati yana yawa, zuciyarka tana ƙara kamuwa da soyayyar annabi. Mahabbarsa ta shiga cikin zuciyarka. Domin ai abin tambaya ne yanzu. Shi dai Ubangiji ya ce yana so a so annabi Muhammadu sama da uwa da uba. Ko? A so shi sama da ‘ya'ya. Duk ɗan da ka haifa a duniya, ka ji tsakaninsa da annabi kamar akwai ne da babu. Ka so annabi sama da ‘yan uwanka.